To a daidai wannan lokaci tuni dai hukumomin wannan ƙasa suka tabbatar da cewa za su sanya ido a dangane da kwararowar da baƙi ke yi zuwa cikin wannan ƙasa domin haƙar zinare. A cikin wannan mako da muke ciki ne aka hango wani gurin haƙar zinare wanda ke ƙauyen Kwandago, wanda ke da nisan kilomita da garin Ɗan Isa, wanda ke nan jihar Maraɗi. Tuni da hukumomin wannan ƙasa suka tabbatar da cewa za su sanya ido a dangane da kwararowar da baƙin ke yi zuwa cikin wannan ƙasa domin ci gaba da isa wannan yanki na Ɗan Isa domin haƙar zinare. Kuma hukumomin sun tabbatar da cewa za su sanya ido a dangane da shigowar da baƙin ke yi da ma kuma shi kansa gurin da ake tonon wannan zinare. Tuni dai tun bayan da aka tabbatar da cewa ana ci gaba da haƙar zinare a wannan yanki na Ɗan Isa, tuni matasa daga sassan wannan ƙasa suke ci gaba da isa wannan yanki na Ɗan Isa, wanda tuni an tabbatar da cewa matasa daga wasu garuruwa daban-daban wanda ke faɗin wannan ƙasa suna ci gaba da isa wannan yanki na Ɗan Isa domin haƙar zinare a cikin wannan wuri da aka tabbatar da cewa an samu a ɓullar zinare a cikin wannan guri. To tuni dai wasu masana suke ci gaba da shawartar gwamnati domin sanya ido a dangane da kwararowar da baƙin ke yi da ma kuma shi kansa wannan yankin da aka tabbatar da cewa an sami ɓullar ita wannan zinare a wannan ƙauye na Kwantago wanda ke yankin garin Ɗan Isa. To a hukumomin da sun tabbatar da cewa duba da yanda ake duba da matsatsalun da ake fama da su na matsalar tsaro, hakan ya sanya dole za su yi dukkan mai yiwuwa domin sanya ido a dangane da shigowar da bakin da ke yi da ma kuma shi kansa yankin, shi kansa wurin da ake tonon zinaren. Hukumomin sun tabbatar da cewa za su sanya ido, za kuma su yi abin da ya dace. Idan da yiwuwar a hana tonon zinare a wannan guri, ma'ana dai a rufe wannan guri, to hukumomin sun tabbatar da cewa a shirye suke domin yin abin da ya dace a cikin wannan yanki na Ɗan Isa. Sanin kowa ne cewa a 'yan baya bayan nan ana samun matsalar hare-hare na ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suke ci gaba da kai hare-hare a 'yan tsakanin wannan ƙasashe a makota kenan. Kuma an tabbatar da cewa matasan da ke ci gaba da kwararowa zuwa cikin wannan ƙasa sun bullo ne daga wasu ƙasashe wanda suke makota, wanda kawo yanzu tuni matasa sun cika wannan guri kamar yadda za ku gani a wannan hotunan da suke kan wannan bidiyon da muka ɗora muku. Za ku ga yadda ake ci gaba da tonon zinaran a cikin wannan guri, duk da cewa har yanzu babu wani rahoto da ya tabbatar a hukumance cewa kowannen guri an tabbatar da cewa akwai zinaran ko akasin haka. To amma dai matasan da suke ci gaba da tonon zinari a wannan guri da ma kuma al'umman da ke ci gaba da tonon zinari a wannan guri sun tabbatar da cewa akwai shi wannan zinari a wannan guri. Kuma kawo yanzu ana ci gaba da tonon zinari a wannan guri. Kuma an tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci akwai matasa sosai a cikin wannan guri wanda suka zo daga wasu jihohi, daga wasu garuruwa, daga wasu ƙauyuka daga cikin wanda suke sassan wannan ƙasa, kuma haɗi da kuma baƙin da suka zo daga